Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Game da raɗaɗin talauci da ake ciki, lamarin ya yi tsanani sosai. Masu tafi da ƙasar nan su sani talaka yana cikin tasko da wahala. Talaka yana cikin musiba da bala'i. Kullum yunwa tana addaba al'umma, cutar yunwa tana kawo mutane masu yawan gaske. Zai wahala rana ta fito ta faɗi baka ga text message na wasu mutane ba suna neman gudunmuwa ko taimako. Ko jiya na ga text message ɗin wata tana cewa, "Malam, wallahi kwana 15 ba mu yi girki ba. Malam, a tausaya mana, a taimaka mana." To, lallai muna neman agaji na masu arzikin ƙasar nan su taimaka wa talakawa, su agaza musu. Yanzu yunwar ciki ma ake so a kashe. Da yawa ba sa ma maganar tufafin sawa ko wani abu, yunwa kawai ake magana. Lamarin yana da munin gaske ta yadda ba a tsammani. Cibiyarmu tana da rauni sosai. Don haka idan akwai wanda yake ganin ta hanyar cibiyarmu zai iya ba da gudunmawa, kuma ya ce duk wanda aka ba kuɗin a aika masa da receipt da ma lambar wayar wanda aka ba gudunmawa ɗin, ta wannan ba mu da matsala. Mu a shirye muke mu ringa isar da irin wannan gudunmawa ga talakawa masu yawan gaske. Akwai muminai da yawan gaske wanda suke cikin tasko da bala'i da musiba. Kuma ta yiwu wasu suna sama ba su da alaƙa da su, ba za su iya fahimta ba. Saboda haka lallai nauyi ne ya hau kan mawadata su fitar da gudunmawa, saboda duk abin da zai je ya dawo na sakamakon mummunan hali da ake ciki, to zai iya shafar kowa. Hukuma ta tabbatar da cewa ta kiyaye haƙƙin Allah. Muna gani yadda Musulunci ya nuni da wajabcin fara ƙosar da al'umma da kawar mata da talauci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, yana cewa, manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, yana cewa duk wanda aka ba shi jagorancin al'umma bai kalli bukatunsu ba, to Allah ba zai biya bukatarsa ba sai ya biya bukatarsu. A wata ruwa yana cewa duk wanda ya samu wani mukami a cikin wannan al'umma ta musulmi sai ya ƙi biya musu bukatunsu, ya bar su da talaucinsu, to Allah zai kange shi ya ƙi biya masa bukatarsa, ya bar shi cikin musibar talaucinsa. Yana cewa duk abin da aka bani ba zan hana ku ba, domin ni ba kowa ba ne sai mai taska ta ajiya gare ku, wato wanda yake ajiyar taska. Saboda haka za mu ga Musulunci ya yi umarni da cewa lallai a biya bukatun mutane, a kawar da bukatunsu, a kawar da talaucinsu, a kawar da yunwansu. Wani daga cikin gwamnonin Sayyidina Ali ya rubuto masa cewa ga dukiya, gwamnansa na Makka kenan, a hannuna, sai ya ce ka duba duk dukiyar da take hannunka ta Ubangiji, ka sarrafa ta ga mutanen wajen da masu iyali da yunwa da wanda yake da rashi da talauci. Idan wani abu ya rage, to ka kawo shi ka aiko mana shi domin mu raba shi gun wayanda suke gunmu. Wannan shine siyasa sahihiya ingantacciya ta manzon Allah da gidansa, alayensa. Saboda haka da su ne kuma aka ce mai koyi. Ya zama wajibi akan dukkan wanda yake da hannu wajen ganin cewa an tallafa al'umman nan daga masu mulki ko mai ƙanƙantarsa ko wani mukami, ya yi ƙoƙari wajen ganin an kawar da bukatun al'umma ɗin nan. Batun subsidy ma har ila yau shi ma muhimmi ne sosai, domin cire shi ba abin da yake kawo ƙasa sai musiba da bala'i. Ko mun ga abin da ya faru bayan cire shi zuwa yanzu, irin musibar da aka shiga ciki Da bala'in da aka shiga ciki, komai ya yi tsada, saboda idan kayan fetur suka yi tsada, to dole komai ya tashi, saboda komai yana da alaƙa da shi da kuma wuta. Saboda haka lallai muna kira ga hukumar ƙasar nan ta sake duba cikin lamarin buƙatun mutane, a ɗauke musu musibu, sannan wajen raba abin da za a ba su a yi ƙoƙari ya zamanto hannun amintattu, salihan mutane na gari, wayanda ba za su ha'inci al'umma ba. Domin yanzu abin da ke faruwa kenan, wani lokaci ɗan abin da aka samu daga hukuma ma, to sai wasu su yi sama da faɗi da shi. A sanya idanu sosai domin akwai hisabin Allah kan wannan lamari a ranar lahira. Shugaba idan ya sakaci yana cikin wanda suka yi tarayya a zunubi akan wannan lamari. Haka ma duk wanda yake da matsayi duk inda yake, idan ya sakaci kan wannan lamari, to ya tanadi hisabi a wajen Ubangiji a ranar lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.